Cuta ta ɗau cuta kashi na huɗu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hankalin baba ya tashi, sai dai bai ma Khadija magana ba, ya fara bibiya al'amarinta ba tare da ta sani ba. Ilai ko sai ga baba ya gano inda Khadija da Rafiq ke ɓuya yin hira wai. Ranar da ya zane ta duka irin wanda bai taɓa kwatanta yi mata shi ba, ya kuma taka ma Rafiq ɗin birki da zuwa gidansa gabaki ɗaya. Al'amarin kam kamar ya lafa, sai kuma wasa da karatun Khadija ya ɓullo. Dan ta kai sam ba ta mai da hankali har suna shirin fara jarabawa SSCE. To Umma na lallashin ta da mata nasiha ɗaki su su kaɗai har dai ta faɗa ma baba. Shi har sama abin faɗa yayi a wannan gaba. Don haka ya kira Khadija ya tambaye ta me take buƙata ne. Babu kunya babu tsoro kamar ba Khadija sa ba. Ta ce ita aure take so kuma da fake take so. Kallon ta kawai baba ya tsaya yana sai da ya ja wasu mintuna kafin ya sauke ajiyar zuciya da fuskar da kuma fuskantar ta. Cikin lallashi da kuma nuna kulawa ya ce to ya ji zai mata auren, amma ta mai da hankali akan jarabawarta da suke shirin farawa. Bayan ta kammala secondary school ya mata alƙawarin tana fara jami'a ko da wata 2 ne zai mata aure. Amma fa ta sani ba da Dafik ba, dan Dafik dai a yanzu haka ya ƙi karatu, baya kuma sana'a komai sai yawo da abokanai. Sannan iyayensa sun ce ba aure za su yi masa ba yanzu. Kuka ta fashe masa da shi tare da rantsuwar ta fashi ɗin take so. Kuma idan ba a aura mata shi ba za ta bi shi su gudu ne kamar yadda ya buƙata su yi auren sa a can wani waje. Cike da takaici daga tsaye baba ya ce ga hanya nan da ta fito. Daga haka ya buga babbar rigarsa ya fice a gidan ransa ɓace. Magana Khadija tamkar wasa ko ƙuruciya, bayan kamar wata 2 aka neme ta aka rasa ita da Dafik. Hankalin kowa ya tashi, ta ko'ina aka shiga neman su amma babu labarin su. Daga ƙarshe aka samu saƙon wasiƙa daga gare su suna ba ma iyayensu haƙuri akan sun je su yi aure. Amma insha Allah wata rana za su dawo gare su. A take baba ya yanke jiki ya faɗi ranar sai asibiti ya kwana, yayin da iyayen da ke ta tijara wai Khadija ta jaye masa hankalin yaro da asiri. Ya daina jin maganar kowa sai tata da ta su baba. Maganganu marasa daɗi dan har gida ma suka zo suka ci ma Umma mutunci da baba da ke kwance yana fama da kansa. Duk da wannan labari duk ya shiga kunnen Dafik da Khadija ba su koma gida ba, sai ma tattarawa suka ƙara gaba. Sun yi aure kamar yadda suka shirya ma kansu da taimakon hakimin yankin da suka je. Dan sun haɗa masa ƙarya da gaskiya ne, shi kuma ya amince, sai dai bayan auren nasu ya ba su shawarar komawa gida. Sun yarda da hakan, amma sun nemi alfarma a ɗaga musu ƙafa sai bayan lafawar abubuwa sosai. Wannan dalilin ne yasa ya bar su tare da ba su gida matsakaici, ya kuma zuba musu kaya a ciki masu kyawu tare da nemawa da Fik aikin yi a wani kamfani. Aikin ba wani aiki ba ne ba babba can ba, dan na shara ne a cewarsa ya fara kafa a samu mafita, ya dai samu abin da zai riƙe matarsa. An sha marci na nuna matsara tsakanin Khadija da Dafik, dan son juna suke tamkar za su cinye kansu. Kowa ƙoƙarin kyautata ma ɗan uwansa yake, sun manta da gida da iyayensu gabaki ɗaya. Sam Khadija ba ta tuna jarabawa da ta baro a lokacin da ake gab da farawa, duk da tsananin sanda take makaratu a baya. Idanunta ya rufe gabaki ɗaya, babu wanda take tunawa da gani sai Dafik. Haka suka ci watanni 4 sai ga ciki. Sosai Dafik ya nuna farin cikinsa da samuwar wannan ciki, ya shiga tattalin ta kamar kwai. Sai dai bayan kamar sati 5 sai kuma ta yi ɓari. Ta sha kuka sosai don ta mugun ƙwallafa rai a cikin nan. Haka shi ma Dafik ya shiga damuwa. Daga baya dai suka lallashi kansu suka ci gaba da rayuwarsu ta faranta ran juna. Ba a ƙulla wata ba, wata 2 ba sai ga wani cikin dai. Nan ma sun ta murnar su, sai dai shi ma bai kai labari bai zube. Nan ma kuka suka dinga yin ruru har sai da matar hakimi ta dinga musu nasiha sannan suka haƙura. Bayan shi Khadija ta sake samun ciki sau 2 su yana zubewa. Zuwa lokacin kuma sun kulla shekara kusan 2 da barin gida kenan. Tun daga ciki na 4 da ya ɓare bata sake samun wani ciki ba, tun suna damuwa har suka dangana. A yanzu haka kuma shekara ta 3 suke. Khadija na da shekara 19, Rafiq na da 23 cikin da 4. Ba su da wata matsala sai ɗan faɗan masoya irin na yau da gobe. Ba sa jimawa kuma suke shirya saboda ita Khadija na da sauƙin kai. Ko da Rafiq ya ɗauki zafi da ita, takan nuna masa ita ce a ƙasansa. Ta ba shi haƙuri tana kuka da roƙonsa da magiya. Har yanzu Rafiq na aiki a wannan kamfani. Daga shi har ita ba sa zancen komawar su makaranta. Shi ko bayan shara a kamfanin baya sana'ar komai. 18,000 ɗin da ake biyan sa duk wata a ce wasu ai ya ishe su rayuwa. Khadija ba ta taɓa damuwa da haka ba, tana son mijinta. Shi kaɗai ta sani a sabon garin su, sai gidan Baba Hakimi da takan ɗan je lokaci lokaci ta gaishe su. Shi ma kuma bayan ita da gidan Baba Hakimi babu wanda ta san ya sani sai abokin aikinsa na kamfani. Amma abin mamaki yau sai gashi da na gida da mota yana faman farin ciki da kirarin wai nashi ne. A ina ya samu? Waye ya bashi? A dalilin me aka bashi? Waɗannan tambayoyi take zumuɗi da burin ya zo ya amsa mata ko za ta samu nutsuwa a cikin zuciyarta. Wannan kenan. Cikin ƙarfin hali Jeji ya wanka ya shirya ƙananan kaya marasa nauyi. Duk tunaninsa su baba na falo ne ba su wuce ba. Don haka.
Ya fito cike da ƙwarin gwiwa, amma sai ya samu falon wayan. Zuru yana kallon kujerar, sai kuma ya shiga lalaban aljihunsa cikin tsumar jiki alamar na neman waya. Babu komai, da alama ya bar sa ɗaki ne ko? Yayi na zuciyarsa yana komawa da baya zuwa ɗakin. Babu wayoyin nasa duka biyu a nan ma. Don haka abin ya bashi mamaki kuma. Fitowa ya da ɗan hanzari, sai hakan ya daidai da fitowar Alima da ta ga nata bedroom ɗin daga nata bedroom ɗin ita. Suna da ido ta yi azamar rasar da kanta cikin jin kunya, sai kuma ta fara magana ƙasa ƙasa da ba dan yana kusa da ita ba, ba lalle ya ji ba ma. Ai ban san ka fito ba, ga abinci to don ka samu ka sha magani kamar yadda yaya ya faɗa. Sun tafi ne? Eh, ya faɗa kamar cikin rawar murya haka. Kanta ta jinjina masa ba tare da ta ɗago ba ta ce, eh, ai kana shiga ciki suka wuce su kuma. Shine ma yaya mu je ce da ka fito ka ci abinci ka sha maganin ka. Cikin kullewa kai da rashin makamar riƙewa ya jinjina mata kai kawai. Ga wani irin matsanancin tsoro na ratsa masa zuciya. Amma dai ya dake a zahiri don yana son tabbatar da abin da ya faru a daren jiya. Murya a sanye ya ce, to mu je ki bani. Babu su ta gaba ya biyo ta a baya har zuwa tsakiyar falon. A ƙasan kafet ya zauna kamar yadda ya ga ta yi ita ma a gaban wani kwanukan abinci. Ya zuba mata idanu yana kallon yadda take zuba abinci. Sai kafafunta da yake kallo su ma lokaci lokaci. Zuwa can kamar wanda aka zabura ya ce, Halima, na tambaye ki don Allah. Duk da ta mamakin jin ya kira sunanta a kai tsaye, sai ta jinjina masa kanta ba tare da ta bar abin da take ko ta ɗago ba. Shi ma bai damu da rashin ɗagowar ta bai ci gaba da faɗin. Daga bayan dawowa ta raka abokaina jiya zuwa sanda kika kira aka kai ni asibiti, me ya faru? Cikin ɗan jin kamar mamakin ta ɗago ta kalle sa, sai kuma ta sake mai da kanta da sauri ƙasa. Kamar ba za ta ce komai ba, sai kuma ta nisa a hankali. Bayan ka dawo ka sake samu na a falo, shine kace mu je ciki mai sallah. Ka je ni saman gado kace na jira ka a nan kai alwala. Shine ka shiga bayi, ni kuma barci ya ɗauke ni. Da alama dai ban yi nisa ba na farka a dalilin jin ihu da na yi. Na tashi a firgice sai na ji motsin ka a bayi. Bai fi mintuna 2 ba tsakani ba ka fito. Shine kace na koma falo na jira ka kana zuwa. Ban jima a falo ba ka fito ka sake samu na. Shine ka sake cewa na tashi mu je sallah. Kai ne ka kai ni har ƙofar bayi dan na yi alwala. Bayan na kammala na fito na same ka a ƙasa ka faɗi. Na nufe ka ina kwala ma kira ka tashi kamaran. Sai kuma ka sake somewa, ni kuma kawai na fara haƙo. Ne ta kuka ina zuba maka ruwa baka farka ba, shine na kira Rabi a lokacin kusan ƙarfe 4 na dare. Shine fa sai ita kuma ta gaya ma yaya Muji ya zo muka tafi asibiti da asuba. Tunda ta fara magana jikin Jeje ke rawa. Ta gaba ɗaya muryarta ta koma ta wadda ba zai taɓa mantawa ba a rayuwarsa. Duk da kuwa bai kamata a ce ita ce kaɗai za ta zauna masa a zuciya fiye da sauran na baya ba kafin ita ɗin da bayanta ba. Jin shiru ya sa Halima ɗagowa a hankali. Yayana, wallahi ni fa duka tsorace nake. Wani irin yankewa ƙirjinsa yayi na tsantsar firgita. Tuni zabura ya tsalle gefe cikin kaɗuwa. Anush, ya faɗa cikin rawar baki, jikin shi na ƙara ɗaukar rawa. Anush kuma, cewar Alima tana masa kallon tsoro. Zarab ya miƙe har yana taka plate da ta zuba masa abinci. Bai bi ta kanta ba ya kwasa da gudu zuwa ƙofa. Sai dai na isa rub ta rufe kanta da kanta. Baya ya ja yana wani irin rawar jiki na zaro idanunsa gabaki ɗaya waje. Sai kuma ya waiga bayansa da sauri. Alima na tsaye tana kallon sa, da sauri ya juyo gabansa. Nan kuma Anush ce tsaye jikin ƙofa, ita ma tana kallon sa. Rigif ya zube a ƙasa kamar wani tsohon amalar raƙumi da ya gama morar duniya. Kaf kaf jikin nashi ke ci gaba da rawa tamkar mai jin sanyi, yayin da lips nashi ke karkarwar suma. Sai kalli ƙofa, ya kalli tsakiyar falon, yana jin jikinsa a baya da rarrafe. Hawaye tuni sun wanke masa fuska. Bam ya dangane da cikin kujera tusita da ke bayansa. Duk da azabar zafin da ta ratsa masa gwiwar hannu bai damu ba. Sai ci gaba da raba kallo yake tsakanin Alima da Anush da har yanzu ke tsaya inda suke suna kallon sa kawai. A karon farko kamar wanda aka matsa ya fara karanta Ayatul Kursi. Wace irin mahaukaciyar dariya da ta sake wargaza kwakwalwar Jeje suka kwashe da ita duka su su biyun, sai kuma suka shiga takowa da wani irin salo a tare har zuwa gabansa. Zama suka gefe da gefensa suka saka shi a tsakiya. Jeje angon Alima ko kuma na Anush ba, dariya suka kwashe da shi tare har ɗakin na wani irin jijjiga suka kuma tafa. Su kake yin Jeje na sakin gudawa a wandonsa. Fitsari kam dama tuni shi ya fara yin gaba. Kallon wandon nasu suka yi a tare suka sake kwashewa da dariya. Sai da suka yi mai isar su, Anush ta kalli Alima. Amarya, ya kamata ki kawo angonki abinci, yunwa yake ji fa. Haka ne fa, Halima ta faɗa tana juyawa ga kulolin abincin da ta ga inda ta gani daga inda take ta miƙa hannunta, sai gashi yayi dogo ziriri har inda kayan abincin suke. Ya tsanta manuniya ta dangwala a saman su ta yo baya da hannunta, sai ga sun biyo ta ta dire a gaban Jeje da ya sake diriri cewa kula da ta buɗe a ɗazun ya ga shinkafa, a yanzu da ta buɗe sai ga kudamu baƙaƙe irin baƙaƙirin ɗin nan na motsi da ransa cike da kula.
Kula ta biyu mai ɗauke da miya kam wani irin abu ne kore shar, bai ma san yadda zai fassara shi ba. Kofi mai ɗauke da zoɓo kuwa ya koma jini. A yanzu Anush ta zuba kunamun a plate tare da koren abin nan. Halima kuma ta sa jini a kofi. Jikinsu suka sake matsowa gab suna wani irin mugun marmashi. Ha, cewar Anisha tana ɗebo kunamun nan da wani irin zabkeken cokali zuwa bakin Jeje. Kansa ya shiga jujjuya, hawa yana zubo masa. Tsawa mai firgitarwa Halima ta daka masa. Tuni ya wangale baki yana fashewa da kuka. Anush ta zuba masa kunamun a bakinsa cikin sauri ya fara taunawa. Yana wani kalar barkewa da kukan azaba, dan su ma kunamun kamar jira suke ana zuba suka fara ɗalla masa harbi a baki. Cike da shaƙiyanci Halima ta kai hannunta saman kansa ta fara shafawa. Yawa mai di maza ka ci mana ka sha magani. Ko kana so ya muji ya ɗauka ban ji maganarsa ba ne ba? Haba ɗan su mulmulin mijina kyakkyawa. Taurare yan mata man ta kai masa wani irin kiss mai shegen ƙara a gefen kumatu tare da ɗaura masa kofin nan mai ɗauke da jini baƙi irin a ciki. Wata irin gigitacce ƙara ya saki na azaba. A take fara zazzago harshe waje, zufa na wanke masa jiki. Sai kawai ya baya zai sume. Saukar ruwa mai masifar sanyi a jikinsa ta saka shi buɗe idanunsa a hankali. Zumbure miƙe yana ware idanunsa. Sai kuma ya ƙwalla ƙara da faɗin, na shiga uku na lalace ni Jazuli. Don Allah, don Allah, don Allah a zo a taimaka min. Wayyo baba, na riƙe ku, faɗa mun ku su wane ne? Don Allah Alima, ina kika san Anush? Ta mutu fa, ta mutu. Ki ce mun ba ita bace ba wannan. Za ku haukata ni wallahi, na haukace. Ko dai mafarki nake? Ai baba zai taɓa jin ka ba a nan ba. Ba ma shi ba, ko makwabtan da ke katanga ɗaya da kai ba za su taɓa jin ka ba Jeje. Ka ɗauka na ɗin lahirar ka ce. Ka san kuwa ai duk wanda ya tafi lahira ba a sake jin labarinsa kuma. Anush kuwa ashe baka manta da ita ba? Ha ha ha. Katuwar mage da ke a saman kujera zaune baka kirin da jajayen idanu ta tamkar wuta ta faɗa cikin muryar Alima. Gaba ɗaya ƙarfinsa ya gama ƙarewa, ga harshensa da ke masa wata iri azaba da ma bakinsa gabaki ɗaya. Mugun ƙanƙame jikinsa da ke karkarwa yake waje guda, ko kaɗan baya fatan ƙadangaren da ke yawo cike da falon su taɓa shi. Dan a rayuwar Jeji na matuƙar tsoron ƙadangare da mage. Su ko sai su taho kamar za su taɓa shi, sai kuma su zagaye sa suna kaɗa kai. Ga su wasu irin tumatuma babu koken kallo. Da Allah ku kashe ni kawai na huta, ku kashe ni zai fi min sauƙi da wannan azabar da kuke min. Ha ha ha, mutuwa kuma? Ai idan ka mutu a yanzu Jeji ka ci riba kenan. Don ko ba komai ka kuɓuta daga tari tarin buhunan azaba da ke zaman jiranka. Yanzu lokacin ɗaukar darasin rayuwa ne ba na mutuwa ba. Sai ta wani irin kuka na magunan da ya sa shi fashewa da kuka. A take ƙadangaren nan su ma suka shiga rige-rigen nufar Jeji. Ihu yake sosai yana ƙanƙame jikinsa, su ko suka shiga haye sa yiwu kamar an kori tururuwa daga rami. Tsaf suka yayyame sa yadda kiyashi ke yanyame abu mai maiƙo. Wasu har cikin wandonsa na rigar sama. Harsunan su suka shiga zarowa suna fara lashe sa, yayin da wasu ke ƙoƙarin shiga masa cikin baki. Da ya wage yana ihu iyakar ƙarfinsa, miƙewa ya shiga zagaye falo yana tsalle da ihu da ƙoƙarin kakkaɓe sa a jikinsa. Da ƙyar ya iya kama rigarsa ya saɓule ya watsar ƙasa. Wandon ma ya saɓule sa, ci gaba da dire-dirensa yana kaɓar da jikinsa. Sai da ya gama galabaita da jikata ƙarfinsa ya ƙare ta sai zube ƙasa ya rab. Sannan magen nan ta yi kukan ƙadangaru suka ɓace. Sai suka ɓace ɓat. Gaba ɗaya jikinsa raɗaɗi yake masa na bala'i. Dan duk sun karkashe shi da jikinsu da farcensu. Da ƙyar yake numfashi, idanunsa na yin kamar za su rufe. Sai dai sun gagara rufuwa, sai buɗe su da yake da rufe su kamar mai shirin suma. Jiya yana wani kalar siɗe shi tun daga yatsan ƙafarsa. Yunƙurin zabura ya sai hakan ya gagara, da ƙyar ya buɗe idanunsa da suka yi masa masifar nauyi da kuma ƙyar kyawu kan abin da ke siɗe sun. Wata irin mummunar halitta ce da tun da uwarsa ta haife sa bai taɓa ganin ta ba a duniya ba. Jikinta tamkar jan nama, kai irin kanta kuma irin na jaki ne, fuskar mutane da ƙahuna irin na shanaye. Ta yi wani kalar tsawo mara misali da daɗin kwatantawa. Idan ta lashe sa, ta lasa ta lasa, sai ta fesa masa wani irin ruwa a bakinta mai azaba da raɗaɗi akan ciwukan nashi kamar ruwan attarugu. Azaba ta hana Jeji ko kuka, jikinsa kam ya gagara ko da motsawa. Sai hawaye da ke rige-rige sauko masa a idanunsa. Zuciyarsa na addu'a da zuwan mala'ikan mutuwa kuwa hakan zai zama sauƙi a gare sa. Ji yake ina ma uwarsa bata haife shi a wannan duniya ba, ina ma ya mutu kafin ya girma. Wannan kenan. Dole ka taimake ni ka faɗa min yadda aka yi Husbi, wallahi gabaki ɗaya zuciyata ta kasa samun nutsuwa, a tsorace nake, a firgice nake. Sai da ya haɗiye laumar shinkafa da waken da ya zuba bakin sannan ya saki yar dariya, idanunsa a kanta cikin nuna alamar rashin damuwa ce, tsoro kuma Dijo, menene abin tsoro ko firgita a nan? Gida fa na ce miki an ba mu halak malak da motar hawa, ga kuma aiki da za a dinga biya na albashi mai tsoka. Ai nake ga abin mai farin ciki ne mara misali ko? Da fik wake gare ma garin nan da zai mana duk wannan?
Sannan kar ka manta iyakar karatunka secondary ne ko balle mu ce ko girman takardunka zai baka wannan nasarar ne. Rafiq, fa faɗa min gaskiya don Allah. Yana ta ƙare magana kamar a tsawace sa shi tsayawa cak daga yunƙurin kai abincin da ya ɗebo bakinsa ya kalle ta. Spoon ɗin ya ajiye a hankali yana mai haɗe hannayensa a ƙirji ya ci gaba da kallon ta. Khadija, ya kira sunanta a hankali, idanunsa na sake tsatsare ta. Nata idanun ta rasu na ƙasa, sai kuma ta amsa mishi a hankali. Ranar za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na.